Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Yawan masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman inda muke zagayawa da tattauna shugabannin al'ummomi daban-daban da shugabannin ma'aikatu daban-daban don jin bayanai dangane da irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a cikin wannan takaitaccen lokaci na shekara 3 na mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris a Kauran Gwandu. A daidai wannan lokacin ga ma'aikatar ilimi wacce ake kira Ministry of Basic and Secondary Education, tare kuma da babban sakatare na wannan ma'aikatar wanda za mu ji sunansa daga bakin shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Muhammad Bala Zuru.
Masha Allah, to ranka barka da Kuma barka mu da wannan lokaci na ganin cewa mai girma gwamna ya shekara 3 kan karagar mulki, kuma alhamdulillah abubuwa suna tafiya daidai wa daidai.
A barka da. Barka da.
Kamar yadda muka sani, a kowane ɓangare na rayuwar bil'adama a nan jihar Kebbi, mai girma gwamna ya taka rawar gani, musamman dai ɓangaren ilimi da shi kuke jagoranta. Za mu so mu ji me za ku ce dangane da nasarorin da aka samu da kuma ayyukan da aka yi na inganta ilimin jihar nan lokacin mulkin mai girma gwamna wanda Nasiru Idris Kauran Gwandu.
To, da farko dai muna ma Allah godiya da Allah ya ba mu dama mu zo mu tattauna wani ci gaba, wani matsayi da Kebbi State Government ta kai ga shugabanci irin na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A matsayin shi na gwamna Kebbi State shekara 3 da suka wuce zuwa yanzu, nasarori da ci gaba da aka samu. A mu harkar ilimi mun samu ci gaba da yawa. Da farko, lokacin da gwamna ya zo, abin da yake da muhimmanci shine a ga karantarwa da malanta ɗin gaba ɗaya. Shawarwarin da suka gabata, mai girma gwamna ya yanke shawara cewa zai ɗauki ma'aikata ƙwararru, malamai wanda za su ci gaba da karantar da yaran jihar Kebbi State, kuma ya yi wannan alkawalin kuma ya cika shi. An ɗauki ma'aikata ƙwararru bayan an yi musu interview, an ɗauki ma'aikata 2,000 kuma an sa su cikin sauran malamai da suke na Kebbi State, kuma suna nan bakin aiki, kuma mun ga alfanun wannan.
Ranka idan muka ce za mu zayyana abubuwan da aka yi, gaskiya sai da ɗan tabo a saura. Bayan wannan sun aka samun ɗaukan ma'aikata da inganta lamarin su kansu ma'aikatan, idan muka lura su kan kuma wannan ma'aikatan, mun ga an canza muku yanayi, an canza wuri, an dawo sabon wuri. Ya ka gani game da haka?
Ya an samu ci gaba gaba ɗaya. Ma'aikatan Kebbi State sai dai su ce alhamdulillah. An daɗe ba a samu irin ci gaban da aka samu yanzu ba. Gaba ɗaya ma'aikata tun daga head of service da permanent secretaries da sauran ƙananan ma'aikata an haɗe wuri guda a sakatariya sabuwa ta zamani, inda kowa ofis ɗin shi kurun ka shiga abin kallo ne, abun a yaba ne, abun jin daɗi ne cewa ka samu wurin da zaka zo ka zauna ka yi aiki ba tare da wani tsangwama ba, ba tare da cewa an bakka baya ba. Yadda kowane ofis ke karɓa sunan ofis a duk ƙasar nan, in ka shigo sakatariya ɗin Kebbi State za ka san cewa eh, gaskiya an samu wani ci gaba wanda yake an daɗe ba a samu irin shi ba. Ma'aikaci sai dai ce alhamdulillah, an inganta wurin aiki, an haɗa ma'aikata wuri guda. In kana da wani complaint za ka je ka cimma wani babban ka gaya mai, saukowa za ka yi kurun ka taka stone throw ka je ka same shi. In kana da wani complaint ka gaya mashi, ba sai ka kama yawace yawace zuwa wani wuri ba. So wannan ci gaba ne, an haɗe wuri guda kuma ana gudanar da aiki kamar yadda ya kamata.
Ranka, daga cikin wasu wani ƙoƙari da mai girma gwamna ya yi na ganin ilimi ya ƙara bunƙasuwa a jihar nan shine gina wasu makarantu da ake kira mega schools. To ba wani leman ba, hatta ni nan da aka ce idan nan da na ambaci mega school da baki na, zan so in samu ƙarin bayanin shi menene manufan mega school din.
Ainihin mega schools an yi su ne da tunanin cewa yaran da muka je muka ɗauko, akwai wani program da BESDA ta zo da shi da ake ce ma almajiri school. Wayannan almajiran muna zuwa can makaranta allo ne mu ɗauko su, a integrating ɗin karatunsu na almajiranci da na boko.
Wato a haɗa su.
A haɗa su so that su koyi literacy and numeracy.
Yadda za su iya lissahi, yadda za su iya karatu da sauransu. So an ɗauko yaran makarantu allo, aka haɗa su, aka yi musu wannan program ne. Wasu su sun kai standard na class 4, 5, 6, wasu su sun kai standard na JS. To bayan duka an yi wannan, sai aka yi shawara to a yi masu wata school da ake kira mega school din. Intention din shine yaran nan a jawo su, wanda suke son su ci gaba da yin boko, su ci gaba da yin karatun boko din su, su yi building daga JS 1 2 3, SS 1 2 3, ko kuma in suna son su yi zuwa JS 3, sun yi basic education, sun samu tubali. Yaron da yake so zai ci gaba da sana'a, za a rike shi nan wurin a koya mai sana'a wata 6, a koya mai ɗinkin keke, a koya mai gyaran handset, a koya mai carpentry, a koya mai mene, sai a yaye shi, sai ya je ya ci gaba da sana'a. Wa'anda bokon suke son su yi, sai su terminating at JS3, sai su je sun samu numeracy and literacy din, sun samu standard na basic education ya so, sai su je su yi abin da suke so, su sana'a da suke so su yi. Shine ainihin mega. So duk wannan centers din ta Birnin Kebbi will take care of all the Quranic schools, Almajiri schools in Birnin Kebbi, daga drawn from different schools, a ɗauko su a kai su can, a yi masu wannan program ne, a yaye su su koma, kuma a yaye su su ci gaba da kasuwanci, su koma cikin al'umma, sannan kuma a ɗauko wasu. Shi ne ainihin kokarin da shi mai girma gwamna ya yi, ganin cewa to yin wannan zai ɗauke mana yara kan titi. Za a koya musu sana'a, za a koya musu abun da za su yi, so da su je su a integrating su da sauran communities.
Wato gaskiya da kai da wannan ba karamin kokari ba ne, kuma hangen nesa ne mai kwari, domin kaga idan aka samu ɗalibai suka yi irin wannan, sun samu ilimin zamani, sun haɗa da na addini, kana kuma Sana'a.
sana'a.
Kaga sun samu abin dogaro da kai. Masha Allah, wannan shi da kuma ya ne. Sai mu dawo ga sha'anin kyautata ma ma'aikata. Ni ma'ana, idan ka duba duk kokarin da aka yi, wani lokaci za ka isko malamai ko kuma ma'aikata, idan ba su samu kyakkyawan kulawa ba, ana samun cima baya. To wannan fannin mun san mai girma gwamna bai yadda aka saba wannan fuskar ya abin yake?
To mu, ni zan yi magana ne kan gehe education.
Haka.
Shi na sani.
Ai dama magana malamai.
Zuwan gwamna, education shi ba bako ba ne, gida ne wurin shi. Duk abun da ke harkar education ya sani. In ma za a mai magana, sai dai a kara mu juna sani, a yi tuntuɓa, amma dai duk abin da ka gaya mai ya sani, ya san abun da kenan. Na farko, kamar da ka san na faɗi da zu, ba ka iya gina harkar ilimi ba ka gina malami ba. Gina malami shine ka ɗauke shi, ka biya shi albashi mai kyau. Duk malami ne ke Kebbi State, inda secondary school ne, ya san ana biyan shi albashin da ya kamata, kuma ba a kyakkyaftawa, cikin lokaci an biya, an sauke nauyi. Dan allowances da ake bayarwa da ya shafi running office da sauransu, ba mu taɓa samun wani problem na Ministry of Education cewa ba a biya wani allowance ko ba a biya wani kuɗin shi ba. Gaskiya mu ma education ana ganin ma mu ke gaba, muna cikin priority list, don duk abin da muka je wurin gwamna nema zai muna. To an gina malamai, ana biyan su albashi, an ɗauki sabbi an sa. An zo an yi complain cewa akwai makarantun da babu kujerun zama, kuma mai girma gwamna ya ba da procurement na kujeru. Akallan an yi launching kujeru, duka duka ba a yi wata 2 ba, kujera 12,770 da wani abu, tsakanin na malamai da na yara. So an yi launching ɗinsu, an kira Ministry for Basic Education, commissioner ta zo, an hada ta da chairman na primary board, an raba kujerun nan. Wasu an kai su can basic education, wasu mun kai secondary school. Alhamdulillah, ba school da zaka je ka iske wani yaro zaune kasa yanzu. Wasu school ma in ka je zaka iske kujeru gehe guda a ce ba kuma saman su.
A sun yi rara.
A sun yi rara.
Masha Allah.
Kuma gwamna ya tabbatar mana cewa wannan somin taɓi ne, zai sake samun dama, zai sake wasu kujeru a je larger community schools, kuma a je a kai wayannan kujeru din.
Ma sakatare, an ce inda duka ga ci gaba a bangaren namiji, dole shi na da ke da iyali waɗanda ke kamawa saboda a samu wannan ci gaba. Matsalar ilimi a Arewa ita ce wadda ta shahi mata. Wace rawa ce matan gwamnatin nan guda biyu suka taka domin ganin cewa ilimin iya mata ya samu ɗaukaka a jihar Kebbi?
Alhamdulillahi, mu a nan Kebbi State, matan gwamnoni, matan gwamna suna tasu rawa daban-daban da suke takawa don ci gaban ilimi. Akasari Her Excellency Hajiya Nasare gaskiya tana tsaye kan harka ta shahi ilimi a nan Kebbi State, kamar gefen da take piloting ne. Kuma ita ma Honorable Commissioner tamu ta Basic Education and Secondary School, pali ɗinta ce. Kuma duk abin da muka je nema, duk abin da muke so kan harkar education, ya ka je wurinta, za ta yi tsaye ta tabbatar da cewa an samu wannan abu. Yanzu haka muna da programs da muna jiran ta dawo maka ne za mu yi da ita. Akwai programs, akwai hijab da ta ɗinka ma yara, out of school children program, ta sawo nata gudunmuwa ciki, an ɗinka hijabai tun daga primary school har SS, suna nan yanzu haka on ground. Muna ji da za ta kawo jikuna, za ta kawo ka abubuwan rubutu, littafai da birori da mene. Za mu je mu yi flag off. Kuma wannan yaran da suka gudu ba su makaranta ne, a jawo su a dawo da su makaranta. Duk aka je aka yi launching, za a ɗauki hijabi a ba yaro, a bashi jikka, a bashi littafi, a bashi biro da pencil na rubutu. Wannan yanzu haka kayan suna nan on ground, muna jiran dawo su cikin ikon Allah, mu sa lokaci a je a yi flag off din wannan. Kuma akwai so many program nata ne, ita ta yi initiating din shi, kuma tana so ta aiwatar da shi insha Allah as soon as possible.
Wata da kusa mu dai a takaice, a daidai wannan lokacin ana iya cewa ma'aikatar ilimi ta samu gata, kuma abin da gata.
Gaskiya ba mu da wani abu da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Gwargwado duk abin da muka je mu kai cewa matsala ne, muna son a yi shi. Kamar yanzu banda harkar kujeru da kayan abubuwan zama na aiki na malamai da na yara, akwai harkar ɗaukar malamai. Kamar da na faɗi, yanzu mun kai korafi cewa ya dace a yi ma malamai training, saboda akwai sababbin dabarbaru na karantarwa wanda na zamani ne. Shi malami ba a kyale shi da description ɗin shi inda yake, kullum ana building ɗin shi ne. A primary education da secondary muna kiran shi training and retraining of staff. Kamar da higher institution suna cewa research, hakuri suke bayarwa, ce money for research. Ba komai bane, ƙara ma juna sani ne, ƙara building ɗin shi malami ɗin ne, saboda in ka zauna inda kake za a bakka. Akwai dabarbaru na zamani na karantarwa da kuma so many abubuwa. Na farko kenan. Na biyu, akwai harkar ICT. Yanzu outing ɗinmu na WAEC na bana, last roadblock kenan kan rubutu da biro da takarda. Za a koma CBT kamar da JAMB ke yi, haka kowa za a koma a yi ta cikin system ne. Therefore mun yi magana magana, ya kuma saurare mu, ya ce mu je mu bincika mu gani. Muna da centers da na secondary schools ne, suna da computer, suna da studio haka. Ya ce mu bincika computers nawa muke da on ground, nawa muke nema. Kuma insha Allahu muna nan yanzu haka staff mu suna Zuru, Yawuri, da sun kare Argungu da nan Birnin Kebbi. Mun tura su Yawuri da Zuru jiya suka wuce, su gano muna kowane school computer nawa take da functional, guda nawa suka samu problem, guda nawa muke bukatar gwamna ya kawo muna, so that a yi training malamai, su ma in turn su koma su yi training yara yadda za a rubuta jarabawa da kwamfuta. To da sabon abu ne, kuma gwamna is up to it, preparations are on high gear cewa za a yi wa abubuwa insha Allah.
Wanda mai girma gwamnati taka dangane da ilimi, sai mu bude ma hili ne akwai abu da ke son ka kara cewa ce, don daga dukkan alamun kamar an ɗan faɗi kaɗan daga cikin wasu abubuwan da suka yi muhimmanci.
To, a tsakani da Allah, gwamna ya yi kokari kuma yana kan kokari din.
Kan harkar education, kaga akwai korafe-korafe dama inda aka fito kan malaman primary school ne. Mu ma mun faɗi, duk da yake ba duka education ta mu ce mu gaba ɗaya, kowa namu ne, da primary education da secondary. Kwamishina ta je ta yi magana da shi, ta gaya mai irin korafe-korafen da akwai. Wasu na ganin abin da ake ba su ba minimum wage ba ne, bai taka kara ya karya ba da sauransu. Mun san sarƙaƙiyar da ke cikin shugabanci, mun san sarƙaƙiyar da ke cikin albashi da ya shahi primary education. Wato gwamna ya tsaye cewa zai yi addressing problem ɗin da kenan. Ya kira su shugabannin ƙananan hukumomi da ESES da shugabannin primary board, ya zauna da su cewa za a je a sake duba abun nan. Ya ce zai yi kwamiti, ya kuma yi, ya ba su kwana 30 su kawo mai report. Kowa a je abun da inda yake da korafi a duba, a je a gyara. Sannan bayan albashi, bayan inganta karantarwa, bayan training da za a yi, horarwa da za a yi ma malamai da sauransu, ya ce zai taimaka ma malamai. Ya sha faɗi ba ɗaya ba biyu ba cewa zai bi wasu hanyoyi da za a ɗan ba malamai wani ɗan walwala, a ɗan loan haka na gida ne ko na mota ne ko na abin hawa, mashin da sauransu, zai bayar. Kuma ya yi alkawarin wannan, kuma muna fata Allah ya ba shi iko, ya ba shi ƙarfin gwiwa ya cika wannan alkawari ɗin.
To mene sako ga iyaye yara?
Uwayen yara, kullum abin da muke gaya musu shine akwai matsaloli na yawa, kuma wannan matsalolin ba na Kebbi State kawai bane, ba na Najeriya bane, duk duniya yanzu wannan population, yawan mutane ya contributing ga akwai so many things da makaranta ba a iya yin su. Amma dai uwaye na teaming up da malamai da makaranta domin a gyara tarbiyyar yara, a gyara karatunsu. So yana da kyau don ka ɗauki yaron ka kai makaranta, ka aje shi gate, ka wuce ka bai kare nan ba, ko ka sa shi makaranta ka kama hanya ka taya ka bai kare nan ba, ka ɗan dinga leƙawa as a parent, me ake yi, yaro ne yana zuwa ko bai zuwa. Wasu yara suna da wayo sosai, wani zai sa uniform ya sa wasu kaya cikin jikka, an ya hito waje ya cire uniform ya sa wasu kaya ta iya shi. Ko ya je makaranta baka sani ba, ko bai je baka sani ba. So amma dai kana leƙawa time to time, haka ka samu dan sati guda, sati biyu, ka je ka iske shi cikin class, ka ga yana nan. In akwai wani complaint, in akwai wani attitude da kila yake nunawa gida wanda baka yadda ba, ka yi magana da malamin shi, sai a yi teaming up. Yara duka na kowa ne, aka yi teaming up sai a samu sauƙi kan ila da za a yi addressing din problem ne, saboda yaran wani abu da suke yi daga gida yake tasowa. Ban mantawa ina yin master wani lokaci a ba Rikoto ba, Andigo, abun ga Nizamiya. Wani parent ya zo da yaron shi, ya ce wai ga yanan kwanan shi 3 bai kwana gida ba, saboda haka nan yana son a bashi kashi ne. Sai na ce mai eh, gaskiya ne. Na ce zauna, ya zauna. Na ce a je a kira malama su, a kira malama. Na ce yaron yana zuwa makaranta? Je ki ɗauko rajista. Ko ta ɗauko rajista ta buɗe, yaro na zuwa makaranta. Ta ce yana zuwa, kwana 3 nan bai taɓa rashin zuwa makaranta ba. Sannan filin da yake shara gaban ofis dina ne, kuma ba ran da bai share shi ba. Sai na tambayi yaro, na ce ina kake kwana? Ya ce gida yake kwana. Ina? Ya ce kicin. Na yake cin abinci? Ya ce kicin yake cin abinci. Sai ya kwana tun da safe ka an buɗe gida sai ya ɗauko uniform ɗin sai ya hito. Saboda baban, na ce baban akwai abin da ka yi mai. Ya ce kamar ya? Na ce akwai kila laifi da ya yi, ko ka ce za ka buge shi ko za ka yi mai wani abu. Ya ce eh, an aike shi ya ƙi zuwa. Sai ya ce in ya dawo zai je kotu, kotu yake aiki, ce na dawo sai na ba kashi yau. Ya ce ko kai ba a ce maka an dawo za a ba kashi, ka jira ka ga a ba kashi. Ya ce kai ka kore shi. So in yaro ya yi laifi, in baka da ikon bugun shi nan, baka iya kama shi, kaka gaya mai, ƙyale shi kawai. Baka gaya ma yaro information na punishment kafin ka yi punishment ɗin. Ka kore shi gida ne. Ya ce in baka iya yi mai komai lokacin nan, ƙyale shi ta hiyar ka kurum. In ka dawo sai ya kwanta sai ka riƙe shi. Ya ce wane, kuma ka yi connecting ɗin problem, punishment da laifi. Kaka je ta bugu shi kawai bai san ko mene dalili ba. Sai ka ce mai an ce ka je ka ɗebo ruwa da su na ka kiya, kuma bai kamata a ƙyale ka haka nan, ka yi laifi, ya kamata ya ma bulala uku ne. Sai ka mai bulala uku na laihin nan. Kaga ka yi connecting ɗin laihi da punishment.
Amma ka bi shi da bugu kuru haka na kawai, zai dauke ka ya ce sai wicked person, kana son ka ji mai, ka halaka shi ne kawai. Amma kai connecting, sannan ka kula da yaro sai science, science ne. Ka gani, ka yi psychology, you know it. Dole sai ka bi wannan abubuwan, ba haka nan kawai ake yi. Wani problem kai ke jawo shi. In ka kirkiro shi daga gidanka zai taso, sai ya zo ya zama mai problem. Yanzu ya kwana 3 bai kwana cikin gida ba, yana kwana kicin, yana cin abinci kicin. In an ajiye abinci, ko ba na wani bane yana iya ci, ko ba nashi bane, tunda yana jin yunwa. So kaga irin matsalolin da ke ne. So parents suna da kyau suna leka makaranta, sun samu relationship mai kyau da yara, da uwayen, da malaman makaranta, da headmasters da principals kan yaransu. Akalla once in a blue moon ka je ka lalle ko ka gani me ake yi is very very important.
Duk da dai na ce mun so mu dan ja birki a nan. To akwai mutane waɗanda ke da kishin ƙasar nan, masu arziki, sannan muna da sarakuna waɗanda suka san muhimmanci ilimi. Ban sani ba ko ta jinjina da za ka yi ma irin waɗannan mutane.
Eh, generally through the world, ba nan Kebbi ba, ba Najeriya kawai ba. Ai kana nuna ƙarfin arzikinka ne kan irin mutanen da kake taimaka ma. Mutum nawa ka taimaka, mutum nawa ta hanyar ka ya ci gaba ko ya samu sauƙin wani al'amari da ke damun shi. Kila bai da lahiya, ka biya mai bill ɗin asibiti. Kila an kori yaron shi makaranta, ka biya mai. Kila ka zo ka ga yaro na wucewa bai da uniform, bai da slippers, ka sai mai ka bashi. Mutanen da ka taimaka su ne ke determining arzikinka. Ai Turai, UNICEF, fund ɗin UNICEF fund ɗin taimako ne ga makarantu, ga yara kanana. Wani bai taba zuwa Afirka ba, Ture ne, iyaka fim ya gani, clip ya gani kawai, a wasu yara na wahala, suna takawa kilomita 3 su ɗebo ruwan sha su kawo gida, ko kilomita 2, 3 su je makaranta su dawo. Kawai cikin fund ɗin shi sai ce ya cire 200 million US dollars a ji a taimaka ma yaran. Bai ko taba zuwa Afirka ba, bai san inda take ba. Haka taimako ne. Kuma taimako da ya yi komi shine wanda za ka yi ma mutane ba su ma sani ba, kuma ka yi saboda Allah. So ƙarfin kuɗi, no matter how much money ka tara, in dai ba irin wannan hanyar ka sa su ba, bai da wani amfani ga mutane. Ka suna nan cikin banki ana kidaya su kawai. Amma dai wanda ka taimaka kuma shine naka, don lahira shi zaka gani. So gaskiya muna jinjinawa ga gwamnati da sauran mutane da ke zagaye da gwamnati da ke kula da mutane, suna masu alherurruka daban-daban, ba wai don siyasa kawai ba, ko don zamantakewa. In kana da makwabci, in ka taimaki ɗiyan shi, ka taimake shi, in wani abu ya taso wanda ba a so mara kyau gidanka, sai inda ƙarfin shi ya kare ko baka nan. Ban manta wata ran gidana Zuru an ƙare sanwa, sai aka aje, kasan mata wani lokaci sai su aje icce bai karkare mutuwa ba, kawai sai kama kanta, da ya kama kanta kawai sai iyali na ba su na nima ban nan. Wala ko da kira ni, wuta ta fara tashi, ta fara ba ceiling da sauransu. Kayan zo mutanen unguwar sun zagaye wurin, sun buɗe gidan, sun shiga, sun ko da zuwa an kashe wuta ɗin. Tun baka sanin lahiya da mutane ba su jin impact ɗin zaman ka da kai da su ba, ba ruwansu. In sun gani sai ce an ce to da ƙyale shi, daman shi bai damu da kowa ba. So da Allah jama'a, ni kiran da nake da Allah, duk wanda ke da abin da ke taimaka ma wani kamar da addini ya tanada, duk Allah ya taimaka. Cikin mutanen mu magabata da ban mantawa, akwai wani littafi da su zama taɓa karantawa, abin da yake cewa, ya ce, "There are two reasons why people call my generosity. Firstly, I'm a Muslim, and generosity is enjoined on every believer by Islam." Ya ce, "Secondly, I'm a realist. I don't believe in hiding wealthy things. I believe in sharing the little I have with those who have none at all." So kaga duka irin wayannan abubuwan su ne suke keeping society. Muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kama muna inda muka tunkara. Mun ji Allah ya nuna muna mai girma gwamna ya dawo karo na biyu, ya ci gaba da abubuwan alheri da ya sa gaba, kuma Allah ya cika mai, Allah ba shi ƙarfin gwiwa yi. Mun gode ƙwarai, muna godiya on behalf of commissioner da sauran ma'aikatan Ministry for Secondary and Basic Education.
Muna godiya da karamci ƙwarai da gaske. Thank you.